Assalamu alaikum. Me ke faruwa idan kurwarmu ta karye? Kuma wani irin tasiri karyewar kurwa ke da shi a cikin rayuwarmu? Ba rayuwar mu kurum ba, hatta rayuwar mutanen da ke kewaye da mu, hatta rayuwar mutanen da ke son mu tsakani da Allah. Akwai lokacin da mutane ke fita rayuwarmu a guje, ba wai don sun ƙi mu ba, ba wai don sun tsane mu ba. Suna fita ne domin su ceci rayuwarsu. Sabida yanayinmu wani lokacin baya ba masoyanmu damar rayuwa da mu. Ta haka ya bar yawancin mutane in ma za su so mu, sai dai su so mu ta nesa, amma ba su so mu ta kusa ba. Sabida idan sun kusance mu, in ma mu kona su ko mu shanye musu farha a rayuwa. Mutane ne da sun kusance mu, sun yi rayuwa da mu, suka fahimci cewa idan ba su guje mu ba, za mu hallaka su. Wani lokacin yanayinmu na babbaka rayuwar mutane, yana kona mutane, yana takurawa mutane, yana shakura mutane, yana hana mutane huci. Akwai wasu mutanen sadda suka soma soyayya da wasu, suka soma rayuwa da su, daidai wannan lokacin suka daina murmushi a rayuwarsu. Sabida a cikin zukatan wannan mutanen akwai rami. Rami ne da babu dariya a ciki, rami ne da dole suna bukatan kai ne za ka cike musu. Kuma ramin da ke cikin rayuwar mutum, mutum ya yi kadan ya cika. Ta haka za su shanye maka farharka, in ya so su barka mutumin da baka da jin daɗi a rayuwa, miserable. Yanayin mutane wani lokacin baya ba mutum dama ya yi rayuwa mai inganci tare da su. Wannan shi ya sa sau tari mutane ke iya fita rayuwar su mutanen, ba don komai ba, don su ceci rayuwarsu, sabida yanayinmu baya ba su daman kusanta da mu. Me ke kawo haka? Karyewar kurwa da karyewar zuciya. Abubuwa ne da suke faruwa da mu a da can, wanda sun karya mu. Sun bari yanayinmu ya canza, fasalinmu ya canza. Sun bari ba ma iya sake jiki mu yi rayuwa da mutane. Ba ma iya mu yi rayuwa da mutane bisa adalci da faraha. Wannan karyewar rayuwar da na yi magana a wancan bidiyo, idan kana neman cikakke ka koma bidiyon da na yi wancan mako, za ka ga abubuwan da ke karya da mutane rayuwa a inda na lissafo guda biyar. A cikin wannan bidiyo, ina son na mai da hankalinmu a kan tasirin karyewar kurwa guda uku wanda take da shi a kan rayuwar mutum, sa'an nan da rayuwar mutanen da ke kusanta da shi. Abubuwa ne masu muni. Tasiri ne guda uku. Na farko, rayuwa cikin tsoro da rashin tabbas. You know, idan mutum na zaune a cikin duhu, wani lokacin motsin ɗakin shi na iya ba shi tsoro. Wannan shi ne abin da ya zamto yana da muni idan mutum na rayuwa cikin tsoro. Idan mutum na rayuwa da tsoro, komai na ba shi tsoro. Hatta abin da baya da ban tsoro yana ba shi tsoro. Ga zance, dukkaninmu rayuwan nan da muke yi, muna rayuwa a ƙarƙashin inuwowi guda biyu, inuwar tsoro da inuwar imani. Zan yi muna bayani don mu gane. Ka gan idan mutum na rayuwa a cikin inuwar tsoro, kullum yana waiwayen baya ne. Idan mutum na rayuwa a cikin inuwar imani, kullum yana hangen gaba ne. Ba ka bukatan ka yi rayuwa da mutumin da kullum waiwaye yake yi, sabida mutumin da kullum yana waiwaye zai ringa tuntuɓe a rayuwa. Wani lokacin Allah zai kawo masa alkhairi a rayuwa, amma ba zai kalli gaba ba, sai dai ya waiwaye baya. Sakamakon haka, babu wani irin alkhairin da za ka iya kawo wa mutum ya amshi, sabida ba kai yake kallo ba, yana kallon baya. Rayuwa kenan a cikin tsoro. Kada mu manta Annabi Musa alaihi salam ya yi abin da ya yi regretting, ya kashe mutum. Sakamakon wannan kisan da ya yi, ya guji wannan garin. Ya je ya nemi ya zai yi ya tuba. Ya yi regret, bai ji daɗin wannan abin ba. Amma shekaru da yawa da suka yi gaba, Allah ya kiraye shi, ya ba shi sako, ka je ka ceci wannan mutanen. Ka kalli fa, Allah ne ya kiraye shi. Amma sai da ya lissafo wa Allah abubuwa guda biyu wanda ya bari yake shakkan yin alkhairi. Abu na farko, ya ce ya yi kashi a da can baya. Wannan abin da ya yi jiyan har wa yau yana bibiyarsa. Har wa yau yana ji kamar bai dace ya yi alkhairi a rayuwa ba. Ta haka yana tsoro idan ya so ya yi alkhairi, mutane ba za su yafe masa ba, mutane za su fatattaka shi, mutane za su ce wannan bai cancanci ya yi alkhairi a rayuwa ba sabida ga abin da ya yi jiya. Sai Annabi Musa ya faɗi da Ubangiji ya ce, na kashe rai, Ta haka ina tsoro idan na je su kuma za su nemi fansa. Ta kagan jiya ɗinmu yana da wani tasirin da yake yi a cikin rayuwarmu na yau, wanda mutumin da bai huskanci jiyansa ya mai da shi baya ya tuba ya yi gaba ba, sai dinga yana waiwaye. Hausawa suka ce waiwaye adon tafiya. Amma idan mutum ya dinga waiwaye baya domin ya gyara gaba, nan abin ke zamto masa adon tafiya. Amma idan mutum ya dinga waiwaye baya domin ya hana kansa alkhairin gaba, bai zamto adon tafiya ba, ya zamto tsinuwar tafiya a rayuwa. Idan kana rayuwa da mutumin da komai sai dai ya waiwayi mugun tarihin baya domin ya hana kansa alkhairin gaba, lalle ka gan mutumin da ba zai sakan maka jiki ba. Lalle ka gan mutumin da ba zai taɓa yadda cewa kana neman masa alkhairi ba ne. Sabida a jiya ɗinsa an samu mutanen da sun yi kama da kai kuma ba su yi alkhairi ba. Na fahimci yana da wahala, yana da wahala ƙwarai da gaske mutum ya iya ya wuci jiya ɗinsa, musamman idan jiyan abubuwan da ya faru jiyan yana da tasiri mai ƙarfi a rayuwar mutum. Ina iya fahimta idan mutane suka kasa mantawa da jiya. Sai sa ake cewa mutum ya iya yafewa amma mutum ba zai iya mantawa ba. Wannan haka ne. Amma har yaushe za mu bari tarihinmu na jiya su kulle muna ido ta sadda ba za mu gan hanyar gabanmu ba wurin tattakawa na rayuwa? Har yaushe za mu bari abubuwan da muka yi a jiya su dinga suna dictating abin da za mu yi yau da gobe? Abin da ka yi jiya zai iya ƙarfafa ka, amma idan ba ka yi hankali ba, zai iya katangance ka in ya so ya karya ka. Da za ka yi nazari a cikin yanayinmu na yau, za ka fahimci cewa yawancin mutane na rayuwa ne a cikin tsoro. Suna rayuwa a cikin tsoron abin da zai iya maimaituwa. Abin da aka yi musu na jiya suna tsoron zai iya maimaituwa. Yawancin mutane suna rayuwa ne a cikin tsoro. Sabida yawancin mutane wasu hukunce-hukunce da matakan da suke ɗauka a rayuwa ba suna ɗauka ne akan alkhairi zai faru nan gaba ba ne. Suna ɗauka ne don gudun abin da zai iya faruwa wanda ya taɓa faruwa a jiya. Rayuwa a cikin tsoro kenan. Ta haka mutane na rayuwa a ƙarƙashin inuwar tsoro a maimakon su yi rayuwa a ƙarƙashin inuwar imani. Cewa abin nan zai yi alkhairi, cewa mutumin nan zai iya yin daban, cewa wannan alakar za ta iya kawo alkhairi, bari in ba ta dama, bari in mai da hankali a kan gaba. Rayuwa a cikin inuwar imani na bar mutum na kallon gaba. Yana iya kallon abin da zai iya yin daidai, yana iya bar yana kallon alkhairin da ke cikin mutane da alkhairin da Allah ke iya sanyawa a rayuwa. Rayuwa kenan a ƙarƙashin inuwar imani. Rayuwa a ƙarƙashin inuwar imani na sa mutumin da zai yi rayuwa da kai zai more ka, zai ji daɗin rayuwanka. Energy ɗinka zai dinga bashi ƙwarin gwiwan da zai dinga yin abubuwan da suka dace. Sabida wani lokacin mutane suna juya mana baya ne ba wai don sun so ba, sabida energy ɗinmu bai ba su dama, bai ba su ƙwarin gwiwan yin abin da ya dace. Wani lokaci energy da muke tare da shi idan muna rayuwa ƙarƙashin inuwar imani yana ƙara wa mutanen da ke rayuwa da mu ƙwarin gwiwa, yana sa su yi abin da ya dace. Yana bari idan sun yi abin da bai dace ba su ji shi a cikin zuciyarsu kamar kai, ban yi abin da ya dace ba. Mutumin da ya yi alaka da kai idan kana rayuwa ƙarƙashin inuwar imani, kullum kai ka yi positive, kullum kana da yakinin cewa zai yi daidai, kullum kana ganin alkhairin cikin yanayi, kullum kana ganin inda Allah zai iya kawo mafita, kullum kana gudanar da lamarinka a ƙarƙashin inuwar imanin cewa rayuwarka za ta inganta, za ka kai labari. Rayuwa ƙarƙashin imani kenan. Amma idan ka kasance kana rayuwa ƙarƙashin inuwar tsoro, kullum kana waiwayen baya ne, kullum kana juya bayanka ne, kana waiwayen abubuwan da ba su yi daidai ba a rayuwanka a da can. Rashin daidai da aka yi maka jiya, tuntuɓen da ka yi a jiya, gazawan da ka yi a jiya, abubuwan da ya faru da kai a jiya wanda ba ka so ba, kullum su kake waiwaye. Su ne kuma suke tasiri a kan matakan da kake takawa yau da gobe. Sun kulle maka idanuwa, sun sa baka ganin alkhairin da Allah ya shimfida maka a gaban rayuwarka. Rayuwa a cikin tsoro na bar mutane na tsoron hatta ɗakinsu. Idan kana rayuwa a cikin duhun tsoro, hatta motsin da ke cikin ɗakinka da kanka kana tsoron shi. Baka da hasken imanin cewa kirki zai same ka a rayuwa. Ko mutanen da za su shigo rayuwarsa ba za su iya yin rayuwa da shi cikin limana ba. Ka san me yasa? Sabida tsoro na haifar da insecurity, rashin samun tabbas ɗin rayuwa. A cikin zuciyarka baka da tabbas da komai. Ka yi very sensitive. Abu ɗan kankanin da aka yi maka za ka ɗauke shi kamar duniya ta kare.
Mutum ne ya yi maka bai san ya yi maka ba, ba ka ba mutane uzuri, ka yi very sensitive because ka yi very insecure. Insecurity ya nuna baka da tabbas ɗin zuciya, ba ka yadda da kowa ba. Ko da mutanen da alkhairi suka zo ba ka yadda ba, ka yi very insecure. Insecurity ɗin nan ya sa mutane sun gwammace su guji mutane. Kana tare da mutum, da zarin ka yi kuskure ɗaya, irin yadda halin mutum yake, a maimakon ya ce bari mu gyara wannan, zai yi saurin gudunka. Wannan shi ya sa na ce yawancin mutanenmu na zamani suna rayuwa ne a ƙarƙashin inuwar tsoro. Sabida kana tare da mutum ba ka taɓa mai ba daidai ba, amma ranan da za ka nuna alama na kuskure ɗaya, sai ya hukunta ka da wutan jahannama. Zai guje ka, ya tsane ka kamar mutumin da bai taɓa son shi a rayuwa ba. Mutanen da ke rayuwa ƙarƙashin inuwar tsoro suna saurin gudun mutanen da ke son su. Idan kana rayuwa da mutumin da insecurity na addabarsa a rayuwa, zai nemi kuskurenka don ya guje ka. Wani lokacin ba zai jira sai ka yi kuskure ba, sabida zai dinga kwankwanto a cikin yanayinka. Duk inda ka yi kuskure, ko da ba kuskure ba ne, sai ya ga kuskure nan don ya guje ka, sabida ya yi very sensitive, ya yi very insecure. Masu rayuwa a ƙarƙashin inuwar tsoro suna saurin gudun mutane, suna saurin su tsani mutane, suna saurin kulla adawa da mutane, sabida ba su taɓa ba mutane uzuri. Rayuwa kenan a ƙarƙashin inuwar tsoro. Suna tsoro, wannan tsoron ya sa sun zama very insecure, ba su da tabbas a cikin rayuwarsu. Wannan shi ya sa yawancinsu sun gwammace su yi rayuwa a cikin kaɗaici. Rayuwa a cikin kaɗaici ba rayuwa ba ce. Allah bai yi mu don mu yi rayuwa a cikin kaɗaici ba. Allah ya yi mu ne don mu yi rayuwa da juna. Yawancin mutanen zamaninmu suna rayuwa a ƙarƙashin inuwar tsoro. Wannan ya bari insecurity yana ko'ina, mutane da ba su da tabbas a zuciya. Meye jawabinsu akan wannan? Sai ya bar suka fito suna zantuttukan da ke nuna cewa sun yarje wa kansu rayuwar kaɗaici. Ba sun yarje wa kansu ba ne, sun kasa yin rayuwa da mutane ne. A maimakon su yi aikin da za su iya su inganta wannan su magance shi, sai suka rungumi wannan rayuwar kaɗaicin. Ba haka Allah ya tsaranta ba, shi sa wannan ya nuna cewa ƙarya suke yi. Rayuwa suke yi a ƙarƙashin inuwar tsoro. Rayuwa ƙarƙashin inuwar tsoro ba rayuwa ba ce. Wannan shi yasa yawancin mutane ke rayuwa a cikin kaɗaici. Ka yi rayuwa a ƙarƙashin inuwar imani, shi zai baka ingancin kallon gaba. Tasiri ta biyu, depression. Bincike ya nuna cewa miliyoyin mutane ne a kowane shekara depression ke addabar su. Mutane kenan da sun daga tuta, mutane kenan da sun sallama a rayuwa. Sai ka ga mutane ne 'yan kanana, matasa ne, amma wasu sun sallama a rayuwa. Depression. Sakamakon depression ya sa mutane suna neman mafita yadda za su yi su danne abubuwan da ya faru da su a rayuwa, abubuwan da ya karya su a rayuwa, suna neman mafita ya za su yi su danne wannan depression. Wannan shi ya sa mutane suka soma ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, suna shaye-shaye. Mutane na rayuwa a cikin kaɗaici ba don komai ba sabida depression. Mutum ya sallama. Idan kana rayuwa da mutumin da ya sallama a rayuwa, kai ma ka san ba za ka kai labari kenan ba. Sabida kana rayuwa da mutumin da kullum kana faman kai ka bashi hannu ka daga shi, amma shi kuwa bai damu ya daga kansa ba. Kaga Allah zai iya farkar da kai da safe idan gari ya waye, amma ka tashi daga gadonka ya saura gare ka. Idan mutum bai yi niyyan daga kansa ba, babu irin abin da za ka yi ka iya ka daga shi ka kai shi sama. Depression shi ke sa mutane su gwammace da su dinga kwanciya. Ba su motsi su daga kansu, in ya so su gwada su kuma rayuwa, in ya so Allah ya musu albarka ya daga su. Mutane da sun samu depression cikin rayuwa kenan, mutum kenan da ya daga tuta. Tasirin wannan a rayuwar mutum shine mutum zai gaza. Mutum ba zai taɓa ganin haske ba a rayuwa. Mutum ba zai taɓa ganin wani yanayin da zai nuna cewa ya kai labari ba a rayuwa. Depression yana barin mutane su zamto lazy, yana barin mutane su daina ganin alkhairin rayuwa. Ta haka rayuwa da mutumin da depression na damun shi mawuyacin rayuwa ne. Wa'annan su ne mutane da in kana rayuwa da su, da zarin ka soma rayuwa da su, rayuwarka za ta tsaya. Za ka daina murmushi a rayuwarka sabida za su shanye maka farha. Za ka daina jin farhar rayuwarka sabida za su tabbatar da cewa ka daina jin daɗi. Sabida kullum mutane ne da idan ka zo musu da farha, za su shanye farhan. Sabida dama su ba mutane ne da suna da farha ba a rayuwa. Depression yana barin mutum ya kasa samun mutumin da zai rayuwa da su sabida ya gaza a rayuwa. Amma ka san abin da ya fi muni cikin yanayin depression? Yana barin mutane wani lokacin suna ɗaukar rayuwarsu. Baya ganin cewa zai samu masoyin gaske a rayuwa. Baya ganin zai samu mutanen da za su ji mai kai na gaskiya a rayuwa.
Baya ganin alkhairi cikin mutane, baya ganin wani dalilin da zai sa ya tashi ya gwada a rayuwa. Mutane ne da sun ɗauki ma kansu tunanin cewa rayuwar ma babu alkhairi a cikinta. Ko da na yi ba zan kai labari ba, ko da na so ba za a so ni ba, ko da na yi alkhairi ba za a yi min alkhairi ba. A taƙaice baya ganin alkhairi a cikin rayuwar duniya. Wannan mutanen da depression ya soma addabar su a rayuwa kenan. Su ne mutanen da suke son su kaɗaita a rayuwarsu, su rayuwa su kaɗai. Sabida a taƙaice suna ganin cewa rayuwar ba ta da wani kima. Rayuwa da mutumin da ke da depression mawuyacin rayuwa ne. Idan ba a yi a hankali ba, mutane na iya su ɗauki rayuwarsu, sabida sun nutsar da kansu a cikin ruwa ta depression. Abubuwan da suka faru da su a da can baya ya bar sun karye, ya bar sun samu depression a rayuwa. Depression tasiri ne mai muni wanda karyewar rayuwa ke sabbabawa. Tasiri na uku, mugun hali, toxic personality. Irin yanayin mutum wanda ke kuna, toxicity. Ban sani ba ko ka taɓa rayuwa da mutumin da halin shi na kuna, halin shi na shakure ka, yanayin shi na da zafi, bai san kankanin abu ba. Duk abin da ka yi masa, komin kankantan shi, abu ne da ya kamata ya tsaya kai ya ƙona duniya. Zai iya hallaka komai, alakarku, soyayyarku, mutuncinku, tarihinku, duk wani farin cikinku, zai iya babbaka komai kan abin da bai taka kara ya karya ba. Toxic personality. Mutum ba ka iya rayuwa da mutum irin wannan, sabida abu kankani sai ya ƙona ka. Ga fasalinsa, duk alkhairin da ya faru, yana ganin shi ya bari ya faru. Duk sharrin da ya faru, yana ganin laifinka ne. Rayuwa da mutumin da ke da toxic personality rayuwa ne mawuyaci, sabida ba ka taɓa yin abin da za ka gamsar da shi, ba ka taɓa yin abin da zai faranta mai rai. Yau wannan abin zai sa ka kuka a kai, gobe wannan abin zai sa ka haɗiyar zuciya a kai. Yau zai bar ka ji kanka kamar sarki ko sarauniya, gobe sai ya bar ki ji kanki kamar wata ‘yar tsumma. Mutumin da yana da toxic personality kenan, bai san abu kankani ba, komin shi sama-sama ne, komin shi ba ya da iyaka. Toxic personality kenan. Mutane ne da abubuwa da yawa sun faru da su a da can. Idan ka binciki tarihinsu, za ka gan muguntan da aka yi musu yana da yawa. Ya bari sun samu wani yanayi na karyewa a cikin yanayinsu, imma karyewar zuciya ko karyewan ɗabi'a ko karyewan hali ko karyewa mahanga ta rayuwa. Ya bari alakarsu ba alaka ce da ta yi balanced ba. Ba su san abin da ake kira daidaituwa a cikin alaka, ba su san kuma abin da ake kira daidaituwa a cikin yadda mutum zai ji da mutum ba. Compassion, ba su da compassion, ba su iya ji maka. Ka gan mutumin da ke da wannan halin baya iya kimanta ka a ranar ɓaci. Ga rashin adalcin da mutum zai iya yi ma kansa, shi ne ka so mutum ba don halinsa ba, amma domin yanayinsa. Sabida duk mutumin da ke cikin yanayi mai kyau, mutum za ka iya ka so shi. Amma idan yanayin mutum ya ɓata, ranar ɓaci nan kake iya ka san shin mutumin nan zan iya zama da shi ko ba zan iya zama da shi ba. Sabida akwai mutanen da muke iya mu so su a ranar jin daɗi, a ranar faraha, a ranar da komai na da ban sha'awa. A ranar da komai ke da ban sha'awa mukan iya so mutane. Sabida duk muguntan mutum a ranar farin ciki yakan iya zamtowa mala'ika, yakan iya zamtowa mutum mai annashawa, yakan iya yin zamtowa mutum mai faraha, har mukan iya so mutum a ranar farin ciki. Wannan abin na da hatsari, sabida idan ka so mutum a ranar farin ciki, idan ka so mutum a ranar daɗi, ba ka iya sanin wani irin mutum ne a ranar ɓaci. Sabida akwai wasu mutanen da mun so su a ranar farin ciki, muka ji daɗinsu, amma a ranar ɓaci sai muka gano cewa sun fi Ibilishi mugunta. Sai muka gano cewa mutane ne da ba su iya kimanta mu a ranar ɓaci. Ga magana, idan za ka iya sa min farin ciki a ranar faraha, ka bar na ji kaina kamar tsumma a ranar ɓaci. Ban yadda na zauna na yi rayuwa da kai ba, sabida kai ba mutum ne da zan iya damka maka mutuncina da soyayyata ba, sabida za ka iya tarwatsa ta a kowane lokacin da ranka ya ɓaci. Ranar ɓaci da shi ake auna mutumin da ake iya zama da shi. Mutumin da ke da toxic personality, yake da mugun hali, sakamakon abubuwan da suka faru da shi a jiya wanda ya yi damaging hankalinsa, yakan iya nuna maka wani fasalin da ba za ka taɓa jin daɗinsa ba, sai ka dandani kodarka a ranar da ransa ya ɓaci. Ta haka toxic personality mutane ne da rayuwa da su yana da wuya, sabida za su ƙona ka, yanayinsu zai ƙona ka, rashin imaninsu zai ƙona ka, rashin yaddansu zai ƙona ka, rashin hakurinsu Zai kona ka. Rashin gamsuwa da kai zai kona ka. Kana son ka yi rayuwa da su, amma yanayinsu mai kuna ne, yanayinsu na da zafi, hushinsu na da zafi, rashin hakurinsu na da zafi, rashin yardansu na da zafi, kwankwantonsu na da zafi, bakinsu na da zafi. Idan sun buɗe maka baki, ba za ka iya daina tunanin zancen da suka yi maka ba. Kuma wai su dawo su ce wai son ka suke yi. Mutane ne da suna da toxic personality. Abubuwa ne da sun faru da su a jiya wanda ya yi tasiri a cikin yanayinsu. Waɗannan tasiri guda uku kenan wanda kariyar kurwa ke da shi a cikin rayuwar mutane. Amma idan ka samu kanka cewa kurwarka ta karye, meye mafita? Ya za ka yi ka daidaita wannan yanayin? Wannan in Allah ya yarda dan so na yi bayani kai a cikin sako na gaba. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.